List ɗin 'yan matan Kannywood da idan ka aure su ba za ka yi asara ba. Ba mu ce za ka mai da kuɗi ba, amma ko ba za ka yi asara ba, saboda su ka san ba a haihuwa da su. Na farko akwai wannan yarinyar ta ana ɗan haska ta a Labari Na, ban san asalin dai sunanta ba saboda ba na fiye shiga harkokin irin wa'innan matan ba ne. Ikiram ne ake, ban san asalin sunanta ba. Kun dai gane ta. To wannan yarinyar idan ka aure ta, ko shakka babu ba za ka ci riba ba kuma ba za ka faɗi ba. Yawwa, kun san ko da a ce me ake cewa, in za ka sha giya ka sha ta dubu ne ko me da sauransu. So in za ka yi, akwai wanda sun za su yi balaja'un ma da iskanci da su samo ƴan ƙazamai irin su mai bakin kiss suna fasikanci da su. So baka more ba ai a matsayinka na wanda baya tsoron Allah, wanda ya shirya shiga wuta, baka more ba. Gara ka je ka nema wa'anda suke da quality, wa'anda za ka san ka sha giya ka sha ta dubu. To wannan in ka aure ta ba za ka faɗi ba ko ba ka mai da kuɗi ba, don ka san wanda ka aura. Yawwa. Sai na biyu, akwai wannan yarinyar Faridan nan. Faridan nan in ka aure ta ba za ka ba faɗuwa a ciki. Ko nawa ka sa ka aure wannan yarinyar, ni a ganina ba za ka ci riba ba kuma ba za ka faɗi ba. Kuɗinka za su dawo. Eh, ƙwarai da gaske, ko shakka ba ne kuɗinka za su dawo. Sa'annan idan ka aure wannan yarinyar, ka sani, ka san dai wa ka aura, kuma zai kasance cewa ba kai asaran kuɗinka ba. Ka auri yarinyar da AS ka yi ka mori yarinya, baka je ka auro yarinya 'yar balaja'u ba, saboda wasu yanzu da ka je yanzu ka auri Murja 'yar kwalta wanda ta ɗaɗe ta balaja'u ya shige ta, 'yar kwararo, 'yar tasha, ba gara ka auri wannan ɗin ba? Ka san ka mora duk tsiya. Ai da sauƙi sauƙi, ai duka na gari ba na duka dai na banza na banza ne, amma gara wani da wani. To gara ka aure ta. Yawwa. Sai yarinya na gaba, sai wa Ruƙayya Ruki Alim kenan. Kai, wannan yarinyar in ka aure ta, magana na gaskiya ba za ka faɗi ba. Ko shakka babu, ya fi a tara maka 'yan matan nan da suke balaja'u, su Ummun Mama, su Fatima da suka, gara ka aure wannan. Ai wani garan gara wani garan da wani garan, gara ka aure wannan ɗin ita, saboda ita ta ɗan fi su ɗan dama dama. Ai gara a ce yau ka mora da a ce a'a ka je kawai ka ƙare a masu cututtuka, ƙazamai kawai masu tarin wari, baka mora komai ba in kai haka. To gara ka aure ta Ruƙayya. Ko banza ranar ƙiyama za ka ci jibga ka shiga jahannama. To amma ka sani ka ɗan mora ɗin, saboda ai ku tunda kun dage sai kun je wuta, to gara ku je ku nemi na kirki da ɗan kirki kirki, sai ku shiga wutan da hujja, tunda ba ku tsoron Allah. In mun muku wa'azi sai ku ce ai ku ba haka ba, kuna yaƙan mu cewa kaza kaza. To ku je ku yi, ga su nan. Sai yarinya na gaba akwai wannan Nafisa Abdullahi. In ka aure Nafisa Abdullahi za ka dawo da kuɗinka, amma kuma ka sani ba za ka haihu da ita ba, kuma ba za ka ci riba ba. Nafisa Abdullahi ta fi ka je ka aura su a tara maka Fati ɗan Yarbawa, su wane ne, su Maman Jawa, duka duk ta fi a tara maka su a ce ka aura. Gara ka aure ta da ka je ka aura wa'annan ƙazaman. Ai nagari a cikin na ban ko a cikin na banza akwai mai ɗan dama dama. To gara ka aure ta tunda ka dage sai ka shiga jahannama. To ka aure ta a matsayinka na ɗan kwalta wanda baya tsoron Allah. Sai yarinya na gaba wanda in dai ka aure ta ba za ka mai da kuɗinka ba kuma ba za ka faɗi ba. Akwai wannan yarinyar Fatima Hussaini take ai mana Labari Na. Wannan yarinyar da kake gani, Allah ya miki sura, Allah ya yi ki kyakkyawa da kyau da siga da komai komai Allah ya miki. Maimakon ki amfani da wannan kyan wurin ki bauta ma Allah, ki je gidan miji ki aure, ki mori rayuwanki, ki mori ƙuruciyanki, sai kika yanke shawara gara ki faɗa harkan fim. Ga ki nan ki ta raye-raye, kina girgiza jiki, duk kin bi kin gama nuna ma duniya jikinki. To duk ɗan kwaltan da zai aure yake ga zai aure 'yar kwalta, da ka je ka auri Sadiya Haruna, Gara ka zo ka auri wannan yarinyar da kake gani, ta fi dama dama. Sadiya Haruna shekara 40 da wani abu, ga aure 10, ba gara ka auri wannan ba? In ma iskancin ne, ba gara ma wannan ɗin ba, tunda kai ba mutumin kirki ba ne, ka dage sai ka shiga jahannama. Tafi wannan ɗin da kuke gani, tafi ku je ku aure ta. Ni kaɗai na san dalilin da yasa nake gaya muku wannan magana. In za ku yi aure, ku aure su. In ma bala ja'un ne kuna so sai kun shiga jahannama, to makon ku shiga jahannama da ƴan banza masu tarin cututtuka, infection da wari, S waye, gonorrhea da duk wani STD suna tare da shi. Ku yi ku je ku rinƙa kwasan ma kanku. Gara ka je ka kwasa, gara ka je ka yi da mai ɗan dama dama. Tunda in mun gaya muku gaskiya ba kwa ji, ba muna cewa wai muna nuni da ku je ku, ai mun gaya muku duk wanda kuka yi fasikanci ɗin da ita, wallahi jahannama za ku in ba ku tuba ba. Ku maida shi abin yi, fasikanci, rashin tsoron Allah, saɓon Allah daga dangadan, wallahi sai ka shiga jahannama. Rahama na Allah ne, amma wanda bai ji tsoron Allah ba, to sai dai kawai abin da Allah ya yi. Bai yi ba, Allah ya yafe maka, amma ka sani in dai fa ka mutu a saɓon Allah, ba fa za ka sha ba. Ku bi Allah, ku bi Allah. Akwai yara 'yan mata natsatsu a gidan iyayensu, suna suturta jikinsu, suna kamewa, kullum suna mutunce, ba za ku aure su ba. Sai dai kun ku je yarinya ta gama yawon kwararo bariki, kawai ku kuna amfani da shuhuranta, ta yi suna an santa, sai ku ce ku kawai shi ke burge ku, sai ku je ku aure ta. Su nagarin shi yasa su ma ɗin duk suke ƙara lalacewa da yawa. Wasu duk nagarin da suna fitowa suna lalacewa sakamakon ku maza, ku ɗin nan ku ne ummul aba'isu, ku ne sila. To wallahi ku ji tsoron Allah. Allah ba abokin wasan ku ba ne. Na gaya muku a hirɗinku wallahi.